Ta jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa birnin Maiduguri na jihar Borno, Najeriya, wanda shine zango na ƙarshe na rangadin da yake a Afirka. Rasha ta zafafa lugudan wutar da take a wata ma'aikatar yin ƙarafa a Ukraine bayan rukunin farko na fararen hular da aka kwashe daga wurin ya isa tudun mun tsira. Sashen binciken kwakwab na BBC Africa Eye kuma ya tattauna da 'yan Afirka da dama da ke tserewa yaƙin na Ukraine don jin irin mummunan halin da suka shiga da kuma irin wariyar da aka riƙa nunawa da dama daga cikinsu. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa Najeriya a ƙarshen rangadin da yake a wasu ƙasashen Afirka ta Yamma. Ya soma ne da jihar Borno wadda ta yi fama da matsalar Boko Haram. Gobe idan Allah ya kai mu kuma zai gana da shugaba Muhammadu Buhari a Abuja. Don kama isassa Najeriya, Mr. Guterres ɗin ya ziyarci Nijar da Senegal. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Yayin da ya iso Najeriya, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya fara zuwa birnin Maiduguri ne, inda ya gana da gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum. Daga bisani kuma ya gana da 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu waɗanda suke cikin birnin Maiduguri. Hakanan kuma ya tafi sansanin da ake kula da tsofaffin mayaƙan Boko Haram waɗanda suka tuba suka ajiye makamansu, wato suka miƙa wuya ga hukumomin Najeriya. Kafin ya iso Najeriya dai, shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyara a ƙasar Nijar, inda can ma ya kai ziyara a garin Walam da ke yankin Tillaberi kusa da iyakar Nijar ɗin da ƙasar Mali da Burkina Faso, inda ya gana da waɗanda rikice-rikice ko hare-hare na ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi suka shafa, waɗanda suka tsallaka zuwa cikin Nijar ɗin da kuma 'yan Nijar ɗin da aka raba da muhallansu a cikin ƙasar tasu, kuma ya yi kiran da a kaiwa ƙasar ɗauki.
La communauté internationale doit investir à fond
Ya kamata ƙasashen duniya su zuba jari mai yawa wajen ƙarfafa ayyukan sojojin jamhuriyar Nijar ta fuskar kuɗi da kayan aiki da kuma horaswa. Kuma ya shugaban ƙasa, za ka iya dogara da ni wajen shiga gaba don gabatar da wannan buƙata tare da kai a gaban ƙasashe masu arziki.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ko sakatare janar ɗin ya kawo yammacin Afirka tun da ya hau kan mukamin a shekara ta 2017, kuma ya ziyarci ƙasar Senegal kafin Najeriya da Nijar ɗin. Wasu daga cikin batutuwan da ya taɓo koko ake sa ran zai ci gaba da taɓowa a yayin da yake ci gaba da ziyarar sun haɗa da batun yaƙi da ake yi a ƙasar Ukraine kan yadda yake shafar ƙasashen Afirka da tasirin sauyin yanayi da kuma tasirin annobar corona. Yayin da yake ci gaba da ziyara a Najeriya, ana sa ran a ranar Laraban nan zai gana da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a Abuja, babban birnin ƙasar, da ma wasu manyan jami'an gwamnati. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Da za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu ikirarin jihadi ɗauke da muggan makamai sun hari wani sansanin soja a Somalia inda aka girki dakarun tarayyar Afirka masu aikin kawo zaman lafiya. A cikin wata sanarwa, ƙungiyar Al-Shabab ta ce ta hallaka sojojin Burundi fiye da 170 kuma ta karɓe iko da dukan sansanin. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirarin. Kamfani na farko a Afirka mai harhaɗa rigakafin corona ya ce watakila ya daina yin rigakafin saboda babu masaya. Akwai yiwuwar za a rufe kamfanin na Aspen Pharmacare wanda ke yin ƙera rigakafin Johnson Johnson a lardin Eastern Cape a Afirka ta Kudu. Hakan na zuwa ne yayin da har yanzu akwai ɗimbin jama'a a nahiyar waɗanda ba a yi musu rigakafin corona ba. Dakarun Rasha sun koma yin lugudan wuta a wata masana'antar yin ƙarafa da ke garin Mariupol mai tashar ruwa a Ukraine. Gwamnatin Rasha ta zargi sojojin Ukraine ɗin da ke ta yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Ran Lahadi an kwashe mata da ƙananan yara wajejen 100 daga masana'antar a lokacin tsagaita buɗe wutar.
To a wani ɓangaren kuma, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya yi jawabi ga Majalisar Dokokin Ukraine ta yanar gizo. Ya bayyana jajircewar da Ukraine ta yi wajen tunkarar mamayar Rasha a matsayin lokaci mafi mahimmanci a tarihin ƙasar. Boris Johnson ya kuma ce ƙasashen yamma sun yi kuskure saboda ba su taimaka wa Ukraine ba a 2014 lokacin da Rasha ta ƙwace mata tsibirin Crimea. To miliyoyin jama'a ne dai suka hice daga Ukraine ɗin tun bayan mamayar da Rasha ta yi mata. Sai dai wasu rahotanni na cewa ana nuna wa 'yan Afirka wariya saboda launin fatar su yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Mai gabatar da labarai a sashen BBC mai watsa shirye-shirye zuwa ƙasashen duniya, Peter Okoche, ya shirya mana wannan rahoto na musamman. Ga kuma Sani Ma'azu Kacaku da fasarar rahoton nasa.
Babu kayayyakin da ke shiga cikin birnin, babu abin da ke fita.
'Yan Afirka da tashin hankalin yaƙi ya ritsa da su.
Ɗalibai ne mu, ba mayaƙa ba.
Wannan ba yaƙinmu ne ba, ba faɗinmu ne ba.
Muna son mu tafi.
Yayin da suka tsere, an ɗauki da yawa a matsayin 'yan bora.
Ba sa barin duk wasu mutane baƙar fata shiga cikin ƙofar.
Jessica Orakpo ɗalibar aikin likita ce wadda ke zama a yammacin Ukraine.
Muna tafiya.
A hanyarta ta zuwa kan iyakar Poland, ta ce an hana mata hawa wata motar bas.
Ina ta roƙo, amma jami'in ƙiri-ƙiri ya kalli idona ya ce a cikin yarensa, 'yan Ukraine kawai, faƙat. Idan kai baƙi ne, to daɓi sayyada.
Wani ɗan Najeriya da ke ƙoƙarin tserewa shine Dr. Awofa Gogo Abite, babban likita sannan malamin jami'a wanda ya shafe kusan shekaru 14 a Ukraine. Ya ce lokacin da ya isa kan iyakar Ukraine da Poland tare da wasu 'yan Afirka, an tura su zuwa ƙarshen layi.
Lokacin da wasu mutane suka yi ƙoƙarin yin ƙorafi, sun ce to, muna barin mata da yara ne kawai su wuce, amma idan ka ce mata, akwai mata baƙar fata a nan, mata ne, me yasa ba ku barin su su wuce?
Yanayi ya kasance na tsananin sanyi kuma babu matsugunni.
Mu ne mutane na ƙarshe a bayan sa'o'i 18 waɗanda aka bari su wuce. Abu ne mai muni, abin da bai dace ba, abu ne na rashin imani matuƙa.
Wakilin sashen labaran duniya na BBC Peter Okoche ya je kan iyakar Ukraine da Poland 'yan kwanaki kaɗan bayan mamayen na Rasha don haɗuwa da 'yan Afirkar da suka tsira.
Ina buƙatar zuwa can in yi magana da waɗannan mutane gaba da gaba tare da tabbatar da cewa an ji labaransu da kuma muryoyinsu.
Da yawan suna cikin rashin kwanciyar hankali duk da sun kai Poland.
Har yanzu bana jin ina da kariya. Idan ina wucewa ina iya ganin mutane na kallo na. Ina iya ji, na san kuma za su iya yin wani abu. Za su iya kai mini hari ko kuma wani abu makamancin haka.
Peter na aikawa da rahotanni ne tare da mai ɗaukar hoto Amir Ahmed, kuma sun ce sun fuskanci nunin bambanci a Poland ɗin ma. Sun ce an kore su daga wasu gidajen cin abinci biyu ba dalili, kuma wasu mazaje masu barazana 'yan Poland sun tunkare su waɗanda suka nemi su ga katunan shaidarsu na BBC.
Saboda wannan darasi da na samu, wannan darasi mara daɗi wanda wani ke nuna min bambanci saboda launin fata, ya sa na fahimci abin da waɗannan mutanen da suka tsallako daga Ukraine ke gaya min, tare kuma da faɗa min cewar lamarin ya fi muni a ɓangaren Ukraine. Abin na ɗaure min kai.
Kwamishinan 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince da akwai nunin wariyar launin fata a kan iyakar Ukraine. Amma ba duk 'yan Afirka ne suka fuskanci wariyar launin fata yayin da suke tserewa rikicin ba.
Isowar mu kenan a Lviv.
Irin karɓar da aka yi wa iyalan Ojimadu yayin da suka ƙetara zuwa Hungary ta sosa masa rai matuƙa.
Ƙaunar da suka nuna akan iyaka ta yi yawa. Ƙananan abubuwa ne, amma sai su sa ka ji kamar ka yi kuka.
Gwamnatin Ukraine ta ce a baiwa 'yan Afirka dama iri ɗaya su koma gida, sannan ta yi alkawarin yin iya ƙoƙarinta don warware matsalar.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.